Sakamakon aikin jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar mai suna FDS wanda suka samu a cikin wannan makon daga 19 ga wannan watan zuwa 25, kamar yadda aka bayyana a kafar yada labarai ta ORTN. Da farko za mu faro daga jihar Tillaberi, inda a ranar Mercredi inda ta gabata jami'an tsaro suka samu rahoto na musamman na yadda wasu kungiyoyi masu ɗauke da makamai suke shawagi a cikin wani gari mai suna Duji wanda ke cikin jihar Tillaberi, inda jami'an tsaro suka yi maza-maza tare da ƙarfin hali da kuma jarumta suka tunkari wannan mutanen, inda suka yi gaba da gaba da su. Haka zalika aka yi bata gumurzu, wato aka ba hammata iska tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika aka yi barin wuta da alburusai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'an tsaro suka nuna cewa su ma'aikatan ƙasa ne kuma jarumai ne mazajen daga, inda daga ƙarshe suka samo nasarar kwato wannan kayayyaki, babur guda uku, saluloli da dama, haka zalika da keke guda da wuƙaƙe da wasu makamai da kayayyakin gyara a hannun mutanen da aka fafata a garin na Dutse a ranar Markredi. Wannan kuma nasara ce ta musamman. Haka zalika a rana ɗaya dai jami'an tsaron sun yi wato nasarar kama wata mota wadda barayi, wato ko kuma mu ce mutanen masu ɗauke da makamai, suka yi ƙoƙarin sace wata mota a dai jihar Tillaberin a nan kusa da garin Duji, inda jami'an tsaron suka kwato wannan motar ba tare da ɓata lokaci ba. A wani operation na musamman kuma na duk dai jami'an tsaron wato niyya sun yi wata gagarumar nasara, inda suka tone wasu abubuwan fashewa inda aka binne a cikin hanyoyi, musamman ma hanyoyin da al'ummar gari suke zirganiya da kuma inda jami'an tsaro suke yawan bi domin kawo zaman lafiya da kuma sanya ido akan hanyoyi. Jami'an tsaron sun yi nasarar kwankwale abubuwan da aka binne bayan da aka yi nasara aka kwasa hanya aka binne abubuwa da dama. Sai dai jami'an tsaron sun yi duk yadda ya kamata sun kuma kwankwalo abubuwan fashewar da aka binne. Kamar yadda kuke gani, wannan al'amari ne wanda ya faru a jihar Tillaberi, kuma jami'an tsaro suka yi nasarar kwankwale wannan kayayyakin. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun yi aikin gaggawa inda suka yi maza-maza hanya inda aka fasa ta aka binne abubuwan fashewa a cikin hanyar. Jami'an tsaro sun yi aiki na gaggawa tare da haɗin gwiwa na al'ummar gari, inda aka gyara hanya cikin ƙanƙanin lokaci domin a ci gaba da zirga-zirga, wato musamman wato domin a ci gaba da zirganiya musamman ma akan babban hanya. Yanda kuke gani aka kawo kayan aiki cikin ƙanƙanin lokaci domin tabbatar da hanya ta kasance cikin aminci, kuma an yi amfani da motocin aiki kamar yadda kuke gani aka gyara hanya aka mai da ita yadda take domin samar da zaman lafiya da kuma kare wannan abubuwa. Haka zalika jami'an tsaron sun gano inda aka ɓoye wasu abubuwa a ƙarƙashin wato rami da aka yi, inda wasu abubuwan fashewa ne aka yi musu wata sarrafawa ta musamman. Sai dai jami'an tsaron sun yi amfani da wannan damar inda suka shiga ƙarƙashin gadar suka kwankwale wannan abubuwan da kuma fito da su ba don komai ba domin a warware su ba tare da fashewa ba. Kamar yadda kuke gani, bama bamai ne guda uku da kuma wasu kayayyaki na fashewa wanda jami'an tsaro suka yi nasarar kwankwalawa.
Opération Damissa, conduite sur l'ensemble de la région de Dosso, les forces de défense et de sécurité poursuivent leurs actions offensives visant à déstabiliser les groupes armés terroristes opérant le long de la bande frontalière.
Jami'an tsaro masu suna Operation Damisa sun yi gagarumin aiki su ma a jihar Dosso kamar yadda aka saba. A wani operation na musamman da jami'an suka yi bayan da suka samu rahoto na musamman akan lokacin da wata tawaga ta kungiyoyi masu ɗauke da makamai suke shawagi a wani gari mai suna Jikko.
Dans la soirée du dimanche 19 octobre 2025, à la suite de l'exploitation de renseignements de sources fiables signalant la présence d'un groupe armé terroriste dans les environs de Jiko, une mission de reconnaissance offensive a été planifiée et exécutée avec promptitude dans la zone d'intérêt.
Lokacin da jami'an suka samu labari na musamman a wannan gari mutane wanda ba da su ba suna shawagi, jami'an tsaron sun shirya tawaga ta musamman inda suka fafata da wannan mutanen masu ɗauke da makamai bayan da aka yi gaba da gaba da ɓangarorin guda biyu, na ɗaya masu ɗauke da makamai, ɗaya kuma na jami'an tsaron mu masu tarin albarka FDS.
Conduite de manière coordonnée, rapide et décisive, cette opération a permis la neutralisation de 7 éléments ennemis et la récupération de 3 fusils d'assaut de type AK-47, confirmant l'efficacité du dispositif opérationnel déployé sur le terrain.
Jami'an tsaron mu sun yi nasarar hallaka mutane guda huɗu. Wannan ya zo daidai da lokacin da jami'an tsaron suka yi gaba da gaba da su kuma sun tabbatar da cewa wannan mutanen mutane ne masu ɗauke da makamai. Bayan da aka yi ba ta kashi tsakanin ɓangarorin guda biyu, jami'an tsaro suka yi nasarar hallaka wannan mutanen sun kuma kwato kayayyaki da dama.
Le vendredi 24 octobre 2025, aux environs de 12 heures, les FDS ont engagé une nouvelle mission de reconnaissance offensive à la suite d'informations précises faisant état de l'existence d'un couloir logistique entre Faska et Toussé, servant au ravitaillement en carburant des groupes terroristes actifs dans la zone frontalière.
Haka zalika a wani operation na musamman a wani gari mai suna Faska A Tusai, wato da wani gari mai suna Tusai. Jami'an tsaron a nan ma sun yi makamancin abin da aka yi a garin Jikko baya da jami'an tsaron suka samu rahoto da kuma gano inda wasu mutane masu ɗauke da makamai suke zirganiya a wasu wurare, musamman ma a wasu keɓantattun wurare.
Au cours de cette mission, les éléments engagés ont intercepté deux individus à motocyclette qui tentaient d'acheminer du carburant à destination d'un pays voisin pour le compte de ces groupes armés.
Jami'an tsaro sun yi amfani da wannan damar inda suka kama mutane guda biyu, aka wato wasu mutane aka hallaka biyu daga ciki kuma an kama babura. Haka zalika mutanen da suke so suka yi ma jami'an wato mutanen daji suka yi musu mai ko kuma essence wanda suke amfani da shi wajen sanyawa baburan su.
À la vue de la patrouille, les malfrats ont abandonné leur engin et tenté de s'enfuir avant d'être immédiatement neutralisés par nos forces d'intervention.
Jami'an tsaro sun yi nasarar kama su kuma sun hallaka biyu daga ciki. Haka zalika an kama wasu.
Une fouille approfondie de la zone boisée a ensuite permis de découvrir 4 autres motocyclettes ainsi qu'une dizaine de bidons d'essence destinés au même réseau logistique.
Baya da haka kuma an kama wasu motoci kamar yadda kuke gani, mota ɗaya da kuma babura guda wato guda bakwai wanda jami'an tsaron suka kama a lokacin da ake ƙoƙarin yin fasa ƙwauri da mai wanda ake kai ma mutane masu.
Les propriétaires de ces engins ont malheureusement pu prendre la fuite En profitant de la densité de la végétation.
aiki a cikin dazuzzuka ko kuma mutanen masu ɗauke da makamai mazauna daji.
Chers concitoyens, au terme de la période écoulée, les forces de défense et de sécurité engagées sur l'ensemble du territoire national ont enregistré des résultats significatifs, illustrant leur vigilance constante et leur engagement déterminé dans la lutte contre le terrorisme et la criminalité transfrontalière.
Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da jami'an tsaron suke ƙara ƙauri wajen tabbatar da cewa wannan abubuwa ba su ci gaba da ta'agayyara ba. A wani rahoto na musamman kuma ko kuma sakamako na jami'an tsaron mu gabaki ɗaya na ƙasa ko kuma mu ce FDS na ƙasa gabaki ɗaya, wato aiki na haɗin gwiwa da jami'an tsaron suka gabaki ɗaya ko sakamakon aikin ƙasa gabaki ɗaya wanda jami'an suka fitar.
Les différentes opérations conduites dans le cadre des dispositifs Almahaou, Nia, Damissa, Yerda et Garkoua, ainsi que dans la zone de Nalewa-Dolé, ont permis l'interpellation de 17 individus identifiés comme malfrats, criminels ou collaborateurs de groupes armés.
An bayyana cewa jami'an tsaron tsakanin operation daban-daban a cikin faɗin ƙasar, wato operation Niyya da Musa, wato da duk sauran wasu jami'an tsaro sun yi nasarar bayyana kama wasu mutane guda 17 wanda daga cikinsu akwai ɓarayi, akwai mutanen daji, haka zalika akwai masu fasa kwabri da mai da kuma wasu kayayyaki wanda aka hana ta'ammali da su kamar miyagun ƙwayoyi da kuma dako ko kuma wato fasa kwabrin abubuwan da aka hana da su a cikin ƙasa.
Ces arrestations se répartissent comme suit. 6 dans le secteur de l'opération Almahaou, 3 dans le secteur de l'opération Nia, 4 dans la zone de Damissa, 2 à Nalewa-Dolé, 1 à Yerda et 1 à Garkoua.
Sun bayyana cewa mutum 17 sun shiga hannu duka a cikin wannan makon wanda suka hada da jihohin ƙasar guda takwas kamar yadda aka bayyana.
Ces actions coordonnées ont également conduit à la saisie de matériel ennemi comprenant deux véhicules transportant d'innombrables effets de contrebande, trois motocyclettes, ainsi que plusieurs dizaines de bidons d'essence destinés au ravitaillement logistique des groupes terroristes.
Baya da haka kuma an kama babura da dama da motoci da kayayyakin gyara, haka zalika da mai wanda ake ƙoƙarin fasa kwabrin shi zuwa wasu wurare musamman ma dazuzzuka domin kai ma 'yan ta'adda tallafi ko kuma taimako na wannan kayayyaki, wanda kuma doka ce an hana duk wani abu wanda ya haɗa na wanda zai iya taimaka ma mutanen daji a cikin ƙasar.
De plus, la découverte et la saisie de matériel entrant dans la fabrication d'engins explosifs improvisés ont permis de réduire les capacités offensives de l'ennemi et de prévenir d'éventuelles attaques contre les populations et les positions des FDS.
Wannan kuma sakamako ne wanda jami'an tsaro suka kawo. Yana da kyau mu ci gaba da fahimta kan cewa wannan abu da jami'an tsaro suke ba don komai suke yin shi ba domin tsabtace ƙasar mu da kawo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma jami'an tsaro suna iya ƙarfin su a kowane lokaci domin kare ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu da kuma shimfiɗar mana zaman lafiya mai inganci a faɗin ƙasa.
Ces résultats témoignent de la cohérence et de l'efficacité du dispositif sécuritaire national, mais aussi de la détermination sans faille des FDS à défendre la patrie, sécuriser les populations et préserver la souveraineté du Niger face à toutes les menaces.
Saboda haka duk inda muke, musamman ma al'ummar mu mazauna karkara, yana da kyau mu ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai ga jami'an tsaro wanda suke kusa da mu. Duk lokacin da muka samu wani jawabi ko bayanai, yana da kyau mu sanar da su cikin gaggawa.
Nous vous exhortons.
Idan muka kewaya ƙasar Burkina Faso kuma, jami'an tsaron ƙasar sun fara amfani da sabon jirgi mai saukar angulu wanda suka siyo daga ƙasar Turkiya, ɗaya daga ƙasar Rasha. Wanda jami'an tsaron sun bayyana cewa sun yi ruwan wuta da kuma samar da nasarar kama kayayyaki da dama wanda suka hada da kimanin bindigogi 29 da kuma ganin bayan mutane wanda har zuwa yanzu ba a bayyana adadinsu ba. Amma kamar da kuke gani wannan hoton na gefen hannun hagu, irin makamantan hotunan da jami'an tsaron suka yi amfani da su ne bayan da suka yi amfani da wannan jirgin. Haka zalika har zuwa yanzu ana ci gaba da bayyana sakamako wanda wato a operation na musamman da jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso suka wato jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso suka yi a ranar yau, kamar yadda kafofin yada labarai na cikin gida suka bayyana a ranar yau. Kuma jami'an tsaron suna ci gaba da yin duk abubuwan da ya kamata domin tabbatar da cewa duk wasu mutane masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar an ga bayan su. Akwai rahotanni na musamman, akwai bidiyoyi da hotuna na musamman wanda muka samu daga wasu al'umma 'yan ƙasar ta Burkina Faso wanda suke da haɗin baki da jami'an tsaro. Sun bayyana cewa wannan abubuwa bai faru a gari ɗaya ba, kimanin wurare guda uku ne aka ware inda aka tura jami'an tsaron kusan lokaci ɗaya a ranar yau. Kuma duk inda aka je jami'an tsaron sun samu gagarumin nasara na makamancin wannan. Kamar yadda kuke gani an yi ruwan wuta, an kona babura kuma an hallaka mutane masu ɗauke da makamai da dama, kuma an kama kayayyaki da dama wanda suka hada da bindigogi da wasu abubuwa makamantan wannan. Zuwa an jima idan har sakamako a jimillance ya fito, tana yiwuwa za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda al'amarin yau kana da wuraren insha Allah.